To a cikin shirin namu ne za ku cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a fafutukar da suke yi kan sayan dan wasan gaba na gefe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus da kuma ƙasar Italiya, wato Federico Chiesa, ɗan shekara 26, a cewar jaridar Football Transfer. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United na da ƙwarin gwiwa a kan cewa wato ɗan wasa Antonio Gordon zai ci gaba da zama a ƙungiyar ta Newcastle a bazarar nan, duk da son shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ke yi, a cewar jaridar Team Talk. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham na duba yiwuwar ƙara tayin da ta yi wa ɗan wasa wato John Duran na ƙasar Colombia, ɗan shekara 20, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta kafe a kan tayin da ta yi na fam miliyan 40 domin dai ɗaukar shi wannan ɗan wasa, a cewar jaridar Standard. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta sake komawa zawarcin ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, wato Noussair Mazraoui, bayan da maganar cinikin ɗan wasan na Morocco mai shekara 26 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham ta watse, a cewar jaridar Sky German. Amma kuma an bayyana cewa wataƙila ɗan wasan ya nemi samun tabbaci na ko dai zai iya samun buga wasanni akai-akai a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona mai fafatawa a gasar La Liga ƙasar Spaniya kan sayan ɗan wasa Bryan Gil na ƙasar Spaniya mai shekara 23, wanda ya cimma yarjejeniya ta baka da ƙungiyar ta La Liga, a cewar Fabrizio Romano. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta tattauna kan yiwuwar musayar ɗan wasan bayanta wato Aaron Wan-Bissaka mai shekara 26 da ɗan bayan Inter Milan wato Denzel na ƙasar Netherlands mai shekara 28, a cewar jaridar Telegraph. Yayin da aka ƙara bayyana cewa wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta shirya gogayya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace wajen neman sayan ɗan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea wato Trevoh Chalobah, ɗan asalin ƙasar Ingila mai shekara 25, a cewar jaridar Football Insider. Ta kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ƙasar Andalus mai fafatawa a gasar La Liga ta cimma yarjejeniya ta baka kan sayan ɗan gaba na gefe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao da kuma ƙasar Spaniya wato Nico Williams mai shekara 22, tsawon shekara 5 da kuma damar ƙarin shekara ɗaya, a cewar jaridar Mundo. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na neman aƙalla euro miliyan 50 akan ɗan wasan gabanta na Ingila wato Eddie Nketiah mai shekara 25, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille mai fafatawa a gasar Ligue 1 ɗin ƙasar Faransa, a cewar jaridar Sky Sport. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Los Angeles FC ta samu ci gaba da tattaunawar da take yi ta neman sayan ɗan wasa Antoine Griezmann na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da kuma ƙasar Faransa mai shekara 33, a cewar jaridar Spanish. Kazalika ƙungiyar ta ƙasar Amurka na dab da cimma yarjejeniyar aron ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest wato Lewis O'Brien mai shekara 25, a cewar jaridar Football Insider. An kuma ƙara bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na kallon ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da kuma ƙasar Jamus wato Jamal Musiala mai shekara 21 a matsayin wanda zai iya gadar ɗan wasan ta na tsakiya wato Kevin De Bruyne, ɗan asalin ƙasar Belgium mai shekara 33, a cewar jaridar Sky Sport. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City kan ko za ta sayar mata da ɗan wasanta na gaba na gefe wato Yan Goto, ɗan asalin ƙasar Brazil mai shekara 22, wanda ya shafe kaka 2 da ta gabata a zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona mai fafatawa a gasar La Liga ƙasar Spaniya, a cewar jaridar Sky Sport. Yayin da aka ƙara bayyana cewa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a shirye take ta rabu da wasu ƙarin 'yan wasanta guda 12 a bazaran nan, bayan da ta katse kwantiragin ɗan bayanta wato Malang Sarr na ƙasar Faransa domin bashi damar tafiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lens, a cewar jaridar Sun. To idan muka leka gasar Olympic da ake fafatawa ta 'yan ƙasar shekara 23 da ke wakana a can ƙasar Faransa, tuni dai a rukuni na A ƙasar New Zealand ta yi rashin nasara a hannun ƙasar Amurka da ci 4-1, yayin da ake tsaka da fafatawa tsakanin mai masaukin baki wato ƙasar ta Faransa da kuma ƙasar Gini a dai wancan rukuni na A. Yayin da a rukuni na ba kuwa ƙasar Argentina ta samu nasarar lallasa ƙasar Iraq da ci 3-1, inda ita kuwa ƙasar Morocco ta rashin nasara hannun ƙasar Ukraine da ci 2-1. A Rukuni na ca kuwa, wato ƙasar Dominican Republic ita ma ta rashin nasara ne a hannun ƙasar Spaniya da ci 3-1, yayin da ƙasar Uzbekistan ta yi rashin nasara a hannun ƙasar Egypt da ci 1 mai ban haushi. A rukuni na da kuwa, ƙasar Paraguay ce ta samu nasarar lallasa ƙasar Israel da ci 4-2, yayin da a yanzu haka ake tsaka da fafatawa sa tsakanin ƙasar Japan da kuma ƙasar Mali. Wanda kuma duka-duka da wannan ne muka ƙarshen shirin na wannan rana. A madadin wanda suka taimaka wajen kammaluwar shirin, ni Abdulhamid Abdullahi Aliyu da na shirya na gabatar ke cewa ku ci gaba da bibiyar ma shafukanmu na YouTube, Facebook da kuma TikTok a Duniyar Wasanni TV. Kuma da Allah kada ku manta ku yi mana subscribing tare da danna alamar ƙararrawa domin dai sanar da ku da zarar mun saki sabbin shirye-shiryenmu.